Da yin farin ciki da ita tuba ɗin. Wato an kwaɗaitar da bawa ya zamo yana tuba ga Ubangijinsa. Sannan an masa albishir duk lokacin da yake tuba ma Ubangiji, Ubangiji kuma yana farin ciki, yana yarda da wannan tuba ɗin. An fahimta ai? Kai ana son ka tuba. Allah ya nemi ka ringa tuba masa. Sannan ya maka albishir kuma duk sanda ka tuba masa yana yarda da wannan tuban, kuma yana jin daɗi, yana yarda da kai. Mun fahimta ko? Hadisin farko, hadisu Abu Huraira radiyallahu anhu. Hadisin Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, ƙala ya ce, ƙala Rasulullahi, ƙala Nabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙul, yana cewa, ƙala ya ce, ya ƙulu Allah ta'ala, Allah maɗaukakin sarki yana cewa, ana inda zanna abdi bi, Allah ce ina nan inda bawa na ya zace ni, wa ana ma'ahu iza zakarani, kuma ina tare da shi lokacin da duk ya tuna ni. Fa in zakarani fi nafsi, in ya tuna ni ya ambace ni a ransa, zakartuhu fi nafsi, ni kuma zan tuna shin ambace shi a raina. Wa in zakarani fi mala'in, idan ya ambace ni a cikin taro, zakartuhu fi mala'in khairin minhum, zan ambace shi a cikin taron da ya fi taron da ya ambace ni a cikinsu. Wa in takarraba ilayya bi shibrin, idan ya kusanto ni da shibrin, kamu guda, takarrabtu ilaihi zira'an, zan kusanto shi da zira'i guda. Me muka ce shibran? Akwai aikin da mun karanta wannan baya, na ce a je a bincika mana, waye binciko? Eh, ba wanda ya binciko? Wa in takarraba ilayya bi shibrin, me shibir? Eh, idan ya kusanto ni da kamu? A'a. To ku kalla daga nan, me ake kiran daga nan zuwa nan da Hausa? To ba Larabci ba Hausa. Eh, eh, to me ake kira daga nan zuwa nan? To me ake zuwa nan zuwa nan? To me shibar a cikin wayannan gaɓoɓi guda uku? Ai ranar na ce mu binciko, ina da wata fahimta aksin yadda da ake fassarawa ko? Yanzu ya nuna mu karasa hadisin. Ya ce iya kusanto ni da shibran. Muna in mun fassara shibran da kamu, kaga ba'an kuma yana ɗaukan kamu ko? To ya kamata a ce wannan yana da suna ko? Eh? Tafi dai ko tafin guda, tafi guda. Eh? To, sai ya ce, fa'iza ta karraba ilayya zira'an, iya kusanto ni da zira'a, zira'i ɗaya, takarrabtu ilaihi ba'an, zan kusanto shi da kamu guda. Ko? Wa in atani yamshi, idan bawa ya zo min yana tafiya, ataituhu harwala, zan zo mishi ina sassarfa. Kun ga dama mun ce me muka ce ƙarshen hadisin yake nunawa akwai saɓani yadda ake fassara shi. Kun ga da yawa ina ganin suna fassarawa shibran sai su ce nan. In ya kusanto ni haka zan kusanto shi haka, in ya kusanto ni haka zan kusanto shi haka, kamar haka ake fassarawa. To amma ƙarshen ya ce idan kana ka taho a tafiya, to shi kuma zai zo da sassarfa. Kaga kenan nashi ya fi mai sauri, ya fi kusa ko? Kenan na farkon zai zama in ka kusanto shi da nan, in ka kusanto shi da nan, shi zai kusanto ka da haka. In ka kusanto shi da nan, shi zai kusanto ka da haka. An gane? Wato ya fi ka saurin me? An gane? Ya fi ka saurin ya baka abin da kai kake nema a gurin shi. Shine ma'anar hadisin.
Mun yi bayaninsa a baya aiko? An gane ma'anan hadisin? Wato duk sanda kake ƙoƙarin zuwa kusa da Allah, gwargwadon yadda kake kusantar Allah. Da me ake kusantar Allah? Eh? Da ibadodi, sallah ne, nafila ne, ayyuka masu kyau ko? To gwargwadon yadda kake yi don ka kusance shi. To me yasa kake so ka kusance shi? Don ka samu rahama. To yadda kake ƙoƙarin ka samu rahaman nan ya fi ka saurin ya baka rahama din. Mun fahimci hadisin? Yawwa. Imam al-Bukhari ya fitar da shi Kitabut Tauhidi, babu qaulillahi ta'ala wa yuhazzirukumullahu nafsahu, inda Allah madaukakin sarki ya ce yana muku gargaɗi game da kansa, ku ji tsoron Allah. Hadisi Abdullahi bin Mas'udin, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, anin Nabi sallallahu alaihi wa sallama, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa akar an nafsihi kala, a wata ruwaya daga kanshi ya ce, innal mu'mina yara zunubahu ka annahu ka'idun tata jabalin. Wato mumini yana kallon zunubansa kamar yana zaune ne a ƙarƙashin wani ƙaton dutse. An gane ko? Ya khafu an yaqa alaihi, yana jin tsoro kada dutsen nan ya faɗo a kansa. Wato mumini shi idan ya yi laifi wa Allah, yanda yake jin tsoron Allah ya kama shi da wannan laifin, to in kana son ka kwatanta hankalinka ya gane, shine kamar a ce mutum ne ya ga babban dutse haka, sai zai ya zauna ƙarƙashin dutsen, sai ga kamar dutsen zai faɗo a kansa. To inda yake jin tsoron dutsen nan ya faɗo a kansa, haka yake tsoron wannan zunubin da ya aikata komai kankantansa. Mumini kenan ko? Wa innal fajira, shi kuma fajiri, waye fajiri? Aksin mumini, wanda yake shi kuma dan banza kenan. He, mumini mutumin kirki ba, fajiri ko mutumin banza. Yara zunubahu ka zubabin, shi na kallon laifukansa ne kamar ƙuda, marra ala anfihi, wanda ya ɗan wuce kan hancinsa, faƙala bihi hakaza, yayi hakan nan da shi. Ƙala Abu Shihab biyadihi fauka anfihi, sai Abu Shihab mai riwayan hadisi sai ya ce sai ya yi nuni game da hancinsa. Wato shi fajiri yana aikata zunubi, gani yake ba komai ba ne, sai ga kaman kuda ne da ta zo za ta dan sauka akan hancinsa ya dan buge haka, gani yake ba matsala ba ne. A don kuda ta zo za ta sauka akan hancinka kai haka wani abu ta maka, to gani yake zunubin nan ba komai ba ne. An gane ko? Wato shi mumini kullum yana ganin girman zunubi, ko da ƙarami ne, yana son tsoron Allah ya aikata wannan zunubin. Amma shi fajiri shi kullum raina zunubi yake, yana ganin ba komai ba ne. Sun maƙala, sannan sai ya ce, lallahu afrahu bi taubati abdihi, Allah ya fi farin cikin tuban bawansa, min rajulin, daga mutumin da nazala manzilan, wanda ya sauka a wajen wani masauki, wa bihi halakatun, a wannan masaukin kuma zai iya halaka don ba'i da yanda zai yi. Wa ma'ahu rahilatuhu, tare da shi akwai abun hawansa, alaiha da'amuhu wa sharabuhu, akan abun hawan akwai abincinsa da abin shansa. Fawada a rasahu, ya sanya kansa a kasa, wato ya ɗan gida. Fanama naumatan, ya yi ɗan bacci kaɗan. Fastaikaza, sai ya farka. Wa kazzahabat rahilatuhu, ya ga wannan dabban tashi ta tafi. Hatta izashtadda alaihi alharru, har lokacin da zafi ya masa tsanani, wal atashu, da ƙishin ruwa, aw ma sha Allahu kala, ko kuma dai abin da Allah ya so, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Arji'u ila makanihi, sai ya komo wajen ainihin inda ya kwanta ya yi bacci. Wato bayan ya yi ɗan bacci kaɗan ya tashi bai ga dabbansa ba. To kaga zai tashi ya bi yana ɗan duba dabban. Yana cikin tafiya bai ga dabban ba, sai kuma ya ji ga ƙishirwa ga zafin rana, sai ya ce to bari ya sake dawowa nan ya huta, bai san yadda zai ba, ba yadda zai.
Domin me? Domin an ce abincinsa da abincin shansa yana kan dabban. Faraja, ya dawo ya zauna, fanama naumatan, sai sake ɗan bacci kaɗan, bacci ya sake kwasansa. Summa rafa'a rasahu, sannan ya ɗaga kansa, fa'iza rahilatuhu indahu, sai ga ainihin dabbansa tana tsaye a kan shi, ta dawo. Bari mu karanta hadisin gaba, suna alaka, sai mu yi bayanin hadisin don a fahimci karatun. Hadisi Anas ibn Malik radiyallahu anhu, hadisi na gaba shine hadisin Anas dan Malik, kala ya ce, kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, Allahu afrahu bi taubati abdihi, Allah ya fi farin ciki akan tuban bawansa, min ahdikum, daga ɗayanku, sakata ala ba'irihi, wanda ainihin taguwarsa ta faɗo masa bayan da ta ɓace, wa kad adallahu fi ardil fallat, alhalin taguwar da ta ɓace mishi a ƙasa wadda take wato sahara. Mun san sahara ko? Ba itace, ba ruwa, ba gashi yashi, ga tafiya wahala. An gane? Imam al-Bukhari ya fitar da wannan, kitabu dawat, babu tauhid. Wannan za ku ga riwayar kama a soke take, saboda ka'idan mai littafin baya fita daga ka'idan shi. Dama ya ce mattafaka alaihi shekani. To amma ka samu cikakkiyar ruwaya a cikin Kitabul Iman, na manta wallafi wannan Kitabul Iman da wani ƙaramin littafi ne haka, ya kawo riwayan gaba ɗayanta. Wato misali ne Annabi ya bayar, mutum ne yana cikin tafiya a cikin daji a sahara, to sai ya kai wani waje ya ji ya gaji, sai ya ɗan sauka. To kuma a tafiyan nan yana kan dabbansa, mu ce doki ko raƙumi, kuma yana ɗauke da abinci a matsayin guzuri, yana ɗauke da ruwan sha a matsayin guzuri akan wannan abun hawan nasa. Da ya je sai ya ɗan zauna ya huta, sai bacci ya kwashe shi. Ko da ya farka sai ga babu wannan dabban, balle abincin da abin shan da ke kansa. Sannan kuma gashi sahara ne, ba ruwa ba abinci, gashi kuma tafiyan kafa ne. To shine ma'anar yana wajen da yake ganin zai halaka. To yana cikin tafiya ya ainihin ji kishin ruwa, ga rana ta yi tsanani, ya ga kai, to yanzu ya zai yi? Bari dai ya koma ya ga abin da Allah zai yi. Sai ya koma, sai ya zauna inda da ya yi baccin, sai bacci ya sake ɗaukansa. Yana farkawa sai ga dabban a tsaye a gaban shi. Ya duba dabbar, sai ga ga abincinsa akan dabban, ga ruwan akan dabban, ba abin da ya ɓace, ta dawo abinta. Sai ya ce, Allah, na san ni ne Ubangijinka, kai ne bawana. Wato saboda tsananin daɗi zai ce, Allah kai ne Ubangijina, ni ne bawanka. Daɗi ya sa shi ya ce Allah ne bawan shi, shine Ubangiji. Wato kuskuren nan daɗi ne ya ruɗa shi har sai da ya manta me zai faɗi. Yana sai ce, Allah ya na tabbatar ni ne bawanka, kai ne Ubangiji na. Sai ya ce Allah ne Ubangiji, bawansa shine Ubangiji. To wai in ka kwatanta daɗin da wannan mutumin ya ji a ransa har ya yi kuskure kalman cewa Allah ne Ubangijinsa shine bawa, ya canza su ya faɗi aksin haka. Ya ce to in ka kwatanta daɗin da ya ji, to daɗin da Allah yake ji idan bawa yana tuba masa ya fi na wannan bawan Allah. Kun fahimci abin ya fito? To amma kaga in dai ka karanta nan, in ba gaban malami ka karanta ba, da wuya ka fahimci hadisin. Me yake so ya nuna mana? Yanda Allah yake son bawa ya tuba masa. To amma yanzu da yawa mutane suna tafka laifuka amma ba sa tuba wa Allah. To ita kuma tuba mun faɗa ko tana da ƙa'idodi da sharuɗa. Akwai inda take da sharuɗa nawa? Uku. Akwai inda take da sharuɗa nawa? Huɗu. Idan laifin nan kayi wa Allah ne, babu hakkin kowa, hakkin Allah ne. Misali, musulmi ne sai ya sha giya. Sai ya sha giyan nan bai cutar da kowa ba, kaga ba hakkin wani, hakkin Allah ne da ya hana shi shan giya, ya saba wa Allah. To akwai sharuɗa uku. Amma da zai sha giya ya je ya mangari wani ya yadda shi a lambatu, to yanzu ya ɗauki hakkin wannan.
An gane ai? Yawwa. Ko kuma ya mangari wani ya ƙwace kuɗinsa, ya masa fin ƙarfi don ya bugu, to yanzu ya ɗauki haƙƙinsa. To yana da sharuɗa huɗu. Idan haƙƙin Allah ne, shine mai Ahalari ya ce, a shuruɗu taubati annadamu ala ma fata. Sharuɗan tuba, ya ce yin nadama akan abin da mutum ya aikata. Wato sharaɗin farko, ko bayan abun ya wuce, duk sanda mutum ya tuna ka ya yi laifi kaza ma Allah, to sai ya ji baƙin ciki, ya ji me yasa ma yayi wannan abun, dama bai yi ba, shine nadama. An gane ai? Ya ce wa an yatrukal masiyata fi sa'atiha, ya bar sabon a cikin lokacin da yake yin sabon. Mutum ne yana son shan sigari ko taba wiwi, sai aka ce ai haramun ne. To in yana sai ya tuba da gaske, wannan sauran sai ya yadda shi. Kar ya ce to yanzu dai tunda mutum ya riga ya saya, kar a yi asaran kuɗi, bari a ɗan ƙarasa wannan sai a tuba. Bai cika sharuɗan tuba ba. An gane ai? Shine wa an yatrukal masiyata fi sa'atiha. Na uku ya ce wa an yaruya ko wa Allah ya'uda ila zambin fi ma baqiya alaihi min umurihi, ba zai sake yin laifi ma Allah ba. An gane? Har iya rayuwarsa ba zai sake laifi ba. Wasu suka ce wannan laifin da ya yi ba zai sake aikata shi ba, ya yi niyyan haka. Wasu suka ce a'a, wannan laifin ma tunda yana nadaman yin shi, to sai ya yi niyyan wani laifin ma ba zai yi ba, ba wannan ba, ya bar laifuka duka ya tuba. To sannan ya yi istighfari ko? To kun ji sharuɗa uku. Idan akwai hakkin wani a ciki, to sharaɗi na huɗu sai ya maida hakkin wanda ya danna hakki, in na dukiya ne, in na mutunci ne, in na komai, sai ya maida wannan hakkin, sannan ya tuba, sannan Allah ya karɓi tubansa. To kun ga akwai aiki kenan. Mun fahimta ai? To sannan in ba ku manta ba, kamar shekara 15 ko sama da haka, da lokacin da muke karatun Riyadu Salihin a masallacin nan, kafin mu gama shi mu sa wannan littafin, a wannan babi ɗin Imamun Nawawi ya kawo a muƙaddima cewa malamai sun tattauna idan mutum yana aikata laifi da yawa, shin idan ya tuba ga ɗaya ya isan masa sauran, ko kuma idan ya tuba guda ɗaya ba za a yafe mishi ba sai ya tuba a sauran laifukan da yake yi? Mutum ne yana zina, yana shan giya, yana caca. To yanzu ya tuba ya daina shan giya, to shikenan yanzu Allah ya karɓi tubansa na daina shan giya, ko kuma tunda yana zina yana caca yanzu shi mai saɓo ne, ba a karɓi tubar daina shan giyan ba? Ku je ku karanta Riyadu Salihin, mun karanta shi a nan. Sai malam ya ce magana mafi inganci, duk laifin da mutum ya tuba a kai, Allah yana karɓan tuban, amma Allah yana barin shi da laifin sauran zunuban wanda bai tuba a kai ba. Da ce yana shan giya, yana zina, yana caca, sai tuba daga zina, to Allah zai karɓi tubansa, amma zunubinsa na shan giya ya ci gaba da wannan saɓon yana nan, zunubinsa na caca ya ci gaba da yana nan. In ya tuba daga shan giya, ya tuba daga zina, amma yana caca, to za a yafe mishi tuban da ya yi na ainihin shan giya da yin zina, to amma cacan da bai tuba ba, wannan zunubin shi yana nan. Ina ta an gane. Shi yasa Allah ya ce tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna, ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗaya. Jami'an ɗin nan wasu su mai da damirin akan su muminai, cewa muminai dukkan ku ku tuba zuwa ga Allah. Wasu kuma su mai da shi kan zunubin, ku tuba zuwa ga dukkan zunuban da kuke aikatawa. Ina ta mun gane. To Allah ya karɓi tubanmu. Babu si'ati rahmatillahi ta'ala wa annaha sabakat.